Ke Zainab, tambayar ki nake yi. Menene hujjarki na jifan Madina da wannan mummunar kalma? Dakata, ba kuka zaki mun ba. Tambayar ki nake, meye dalilin da ya sake kira Madina da mayya?
Ai saboda ita 'yar uwarka ce shi yasa kullum baka taɓa bani gaskiya ba, ita kake goyawa baya. Saboda tana 'yar uwarka, ni kuma ba 'yar uwarka bace.
Ke Zainab, Zainab, dakata. Na gaji da wannan munanan halayen naki a cikin gidan nan. Kina ji na ko? Ke kullum kenan cikin rigima? Haba! Kin hana na zaman lafiya a cikin gidana? To wallahi tsaya ki ji. Matsawar ba za ki canja halinki ba ki zauna lafiya ke da Madina. To wallahi ba zan lamunci wannan abin da kike yi a cikin gidan nan ba. Kin ji na gaya miki. Haba, wannan wace irin masifa ce?
Haba Habibi, dan Allah ka yi haƙuri.
Haba dan Allah Madina. Haba Madina. Kina ganin abin da wannan yarinyar take a cikin gidan nan. Irin rashin mutuncin da wannan yarinyar take a cikin gidan nan Madina. Amma kullum kina gaba na haƙuri. Aikin banza aikin wofi. Na gaji.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la.
Habibi na, dan Allah ka yi haƙuri. Ya kamata ka bar damuwan nan haka. Ga ruwa mai sanyi na kawo maka ka sha, za ka samu natsuwa.
Haba Madina. Ke kullum ki ta bani haƙuri, na yi haƙuri, na yi haƙuri. Wai ki ba kya ganin irin iskancin da yarinyar take a cikin gidan nan ne?
In dai na ce ka yi haƙuri. Ka ga yanzu ka dawo. Kamata ya a ce ka huta, ka ga ka fara da hayaniya.
Amma wallahi ƙazafin da ta yi miki, wallahi ba zan bari ba. Wannan iskancin banza ne haka, ni na gaji da wannan abu.
Ni dai na ce ka yi haƙuri, ka bar maganar nan kar ka kuma tayar da ita. Ka ga Zainab yarinya ce sai ana yi ana mata uzuri. Ka ji Habibi na?
Kawo min abinci na.
Yallaɓai, ka manta ba ni nake da girki ba? Zainab ce, kuma har ta gama ta jere maka a dining.
Ni ba zan ci abincin ta ba yau.
Haba Habibi na, ka yi haƙuri dan Allah. Habibi, ina kwana?
Lafiya ƙalau Madina.
Yauwa, ga breakfast nan na kawo maka.
To sannan ki da aiki. To shikenan, sai na dawo?
To, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya saka dawo lafiya.
Amin Madina. Bye bye.
To Allah ya tsare. Haba Habibi.
Madina, ya aka yi?
Bai kamata ka tafi baka je ka duba Zainab ba, jiya ba na baka haƙuri ba ko har yanzu baka haƙura ba.
Madina, wai ke ba za ki fita daga sabgar yarinyar nan ba ne? Zuwa yanzu fa ya kamata a ce kin kame kanki. Ki fita daga sabgar wannan yarinyar tunda ta nuna ba ta son ki.
Ni dai dan Allah ka ƙyale ta ka je ka yi mata sallama. Zuwa yanzu ai ya kamata a ce komai ya wuce. Ko fa abincin nata ƙin ci ka yi, kuma ba za ta ji daɗi ba.
To yanzu me kike so a yi?
So nake ka shiga ɗakinta ku gaisa sannan ku yi sallama sai ku zo ka tafi.
Shi kenan abin da kike so? An gama. Madina, ta ce miki za ta fita ne?
Fita kuma? Ina je da sassafen nan, ka duba toilet?
To ai na duba ko ina ba ta.
To ina ta je?
A gaskiya sweetheart, in dai baka siyo min ba, ni ma ba zan maka abin da ka fi so ba. Na san ka fi son dambu ko, to wallahi ba zan ma ba in dai baka siyo min ba.
Wato baby na har yanzu kin iya ki girma. To shikenan, bara idan Hanif ya taso ya wayo kwa ci gaba da yin rigimar tare, ba ruwana.
To ai ko da a ce Hanif ya tashi, ni ina matsayin bebin ka ko?
To shikenan na ji, amma ke ma ki cika alƙawari.
Na ɗauka.
Kin tabbata? To shikenan, sai na da zan tafi.
To shikenan.
Sai na dawo.
Anti Zainab, lafiya kuwa? Tunda kika zo kin yi shiru baki ce min komai ba. Me yake faruwa? Menene wai?
To ko gidansu ta tafi?
Ina ga fitan ta tafi. Bari in je in duba in gani.
Gaskiya. Je ka ka duba.
Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Allah sarki. Sannu Shafa'atu. Eh, sai haƙuri. Eh, Allah sarki.
Tana nan malam.
Ta sannu. Allah sarki sannu.
A yunƙura a tashi ko? Tashi Shafa'atu. Yunƙura ki tashi yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Zauna. A hankali. Sannu. To. Ga abincin. Kin ga dama manta. Ya
Ah, Shafa'atu, abinci aka miki me yasa ba za ki ci ba ko me?
Ba zan iya ci ba, abincin ma wari yake.
Ya salam.
To.
Da Allah ki ɗan ci ko yaya ne.
Wallahi innan ba zan iya ci ba, warinsa ma ba daɗi.
Subhanallah. Ikon Allah to.
Wannan ɗin?
To me yake sha'awa Shafa'atu na? Me yake sha'awa?
Dambu.
Dambu? To, dambu dan mamma. Ikon Allah. Wai. To, Fatsima aiki ya same ki.
Kai, ciki, ciki. Mu dai Allah ya raba mu lafiya.
Alhamdulillah. Sai a je a dafa mata.
Ai zama bai same ni ba malam.
Eh wallahi fa.
Bari in je in dafa mata.
Yawwa, a je a dafa mata. Allah ya sassaka da
To yanzu wannan ɗaya dai in koma da shi kicin ɗin kenan.
Eh mana sannu, sannu Fatsima.
Ah, ciki manya.
Sannu ke ma da aiki. Oh, oh sannu.
Ah, ciki manya.
Dambu ko?
Anti Zainab, gaskiya baki kyauta ba. Kuma kin san ko da a ce mama ta ji wannan labarin, wallahi sai ranki yayi matuƙar ɓaci ko?
Haba Jamila, dan Allah. Yau sau ɗaya ki goyi bayana mana. Me yasa kullum ni ce bani da gaskiya?
Ba goyon bayan ki ne bana yi ba anti. Amma dai kin san.
Na san me Jamila. Ki duba irin halin da nake ciki. Ko tausaya mun ma ba kwa yi, amma kowa ya bar ni ya kama sha'anin gaban shi. Na yi iya abin da zan yi, amma kun kasa fahimta ta.
Amma kin san mama tana iya bakin ƙoƙarinta akan wannan matsalar taki. Duk da dai na san ba tare muke da ita ba, amma na san tana iya ƙoƙarinta. Ba goyon bayan ki ne ba a yi ba. Saboda ke ma kin san ba akan gaskiya kike ba. Ta ya za a yi ki ƙaga wa mutum sharri akan abin da bai aikata ba? Ke ma kin san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ko? Ya kamata ki yi nazari akan al'amarin nan. Ni dai shawara nake baki a matsayina na ƙanwarki.
Haba Shafa'atu. Dan Allah dan Annabi an kawo abincin da ki daure ki ci. Ba na son ga kin zauna ba cin abinci. Ki duba yadda jikinki duk gaba ɗaya kika yi la'asar. Yayi laushi. Don Allah dan Annabi ki daure. Da ta kawo abincin da ki daure dan Allah ki cikin jigo? Yawwa amaryata.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa Fatsima. Alhamdulillah an dafo dambu?
Ga dambun na gama.
Alhamdulillah. Kai Allah saka da alheri. Kai na ji daɗi ƙwarai.
Sai a tashi a ci ko?
To bari in je in alwala, dama kin ga ko jam'i ban samu ba. To Allah ki daure ki ci dambun nan. Yawwa Shafa'atu na. Kai.
Sannu Shafa'atu. Kin ga gashi nan na zuba miki ganye. Ya ji a ciki, ki daure ki ci abincin nan dan Allah Shafa'atu. Kin ji? Daure a ci. Malam! Malam!
Na'am.
Dawo.
Salamu alaikum na dawo. Ikon Allah. A'a. Me ya faru?
Malam. Ta ki ta ci.
Ya me yasa ba za ki ci abincin nan ba?
Dambun ma ba daɗi.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ba za ki iya ci ba? Haba Shafa'atu na. Dan Allah in baki ci abincin nan ba ai ba za ke ma ba za ki ji daɗin jikinki ba.
Kin ga ba dan daɗi ake cin abinci ba in ba a da lafiya. Daurewa ake, ba daɗin haka nan ake turawa. Ko aman zaki yanzu sai ki samu abin da kika fitar a cikin ki.
Wallahi inna ba zan iya ci ba, ina ci amai zan yi.
Ki sa baiwar Allah ta tashi ta dafa dambun nan amma ki ci. To
Ba komai. Ai ba wahala a cikin wannan al'amarin.
yanzu dan Allah da nan me yake sha'awa?
Gawasa.
Eh? Gawasa?
Ai za a samu.
Ina za a samu gawasa dan Alhaba Fatsima?
Za ka nemo ta kwa malam.
Yo ai ba lokacin ta ba ne.
Wallahi sai ka nemo ta. Ai duk inda za ka nemo gawasa wallahi sai ka nemo ta malam.
Guri ɗaya nake ganin zan samu gawasan nan shine wajen abokina sarkin baka na Lukoro. Amma in ba haka ba ina za a samu gawasan nan?
Ai ko baya da sai ka nemo ta. Ko mun dare muna nan muna jira ka sai ka kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiki ya samu ƴan maza. To.
A wannan sosai kuwa. Mu je a kawo mana gawasa.
Kai!
Za ki ci gawasa ko? Yanzu a je zai je ya kawo miki.
Subhanallah. Gawasa? Yau tashin hankali. Subhanallah.
Assalamu Yaya?
Habibi? Ya kuma ka zauna?
Me kike so na yi?
Kamata yayi ka ɗan je ka ɗan watsa ruwa, sai za ka fi jin daɗin hutawa.
Anya ko zan iya yin wankan nan kuwa? Don wallahi ji nake kamar kaina yana ciwo.
Kar dai matsalar Zainab ɗin ce. Anya kuwa ka je gidan nasu?
Har na ɗau hanya zan je. Sai kuma na yi tunani, ai bai kamata ma in je ba. Sai na juya, tunda ita ta zaɓa ta koma gida da kanta. Tunda ita ta zaɓa ta koma gida da kanta. Shiru shiru shiru. Sai na yi tunani, na ga tunda ta zaɓa ta koma gida da kanta, gwara in bata ta je kawai.
To amma
Kin ga Madina. Dan Allah ki haƙuri.
Please Habibi, yanzu ka tashi ka ɗan je ka watsa ruwan, ka sha magani, ka ci abinci, sai ka kwanta. Stress ne ya maka yawa.
To shikenan.
Anti Zainab, ya kamata a ce ki tashi ki tafi gida yanzu, tunda kin ga yamma ta yi, tunda ba shi ne ya kore ki ba.
In koma fa kika ce, Jamila? Idan na koma fa hakan yana nufin bani da galihu.
Haba ke kwa Anti Zainab. Menene ya ɗan Ladin bai sani akan ki ba da har za ki faɗi wannan magana?
Jamila, baki san irin abin da yake mun ba ne, shi yasa kike faɗan hakan. Har fa kwana na ya ɗauka ya kai warcan 'yar iskar. Idan dai har kika ga na koma gidan shi, to shine ya zo ya bani haƙuri da kanshi. Wallahi ko da kuwa zan shekara.
Shekara fa kika ce. To Allah ya kyauta.
Amin.
Assalamu alaikum. Ah. Ce yau ba kuwa muka yi, Zainab ce a gidan namu. Yawa, sannan zuwa Zainab.
To Anti Zainab, ni bari na shiga.
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa, duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimla'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwance ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan Zoo wato Zoo Road, daidai gidan Man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambar ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka.
Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai ka ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gamuwa ne, aka yi in na gado ne, shi zai gai labarin da zai gai. Ku kaɗai kuka san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Habibi, dan Allah ka je gida ka duba ta, ba dan halinta ba.
Idan na je na duba ta da shi kenan?
Za ka je ɗin?
Zan ci.
Yau Habibi na.
To shi kenan. Yanzu kin san me za yi? Ki koma ciki ki ci gaba da kallon ki.
To Allah ya tsare, Allah ya sa a dawo lafiya. Allah ya bada sa'a.
Amin amin. Amin amin. To, sai na dawo.
Bye bye.
Bye.
Jamila.
Na'am.
Zo. A zauna zauna, magana zan yi da ke. Zauna. Jamila, lafiya na ga Zainab tun ɗazu tana gidan nan, kuma da ka gani a gidan nan za ta kwana. Amma dai ba wani abu ne ya haɗa ta tsakaninta da mijinta ba dai ko?
Ina fa lafiya. Wai matsala suka samu da mijinta shine ta taho nan.
Me isa ita Zainab ta fiye matsala ne? Ita dai ya kamata ta yi wa wasu faɗa, amma kullum ba ta jin magana. Ya kamata gaskiya ta tsaya su zauna lafiya da ita da mijinta.
Kai ma dai za ka faɗa. Wallahi da ni da mama babu yanda ba mu da ita ba akan ta riƙe mutuncinta kar ta bari mutuncinta ya zube. Yanzu gashi nan sai da ta zubar da mutuncinta sannan hankalinta ya kwanta. Yanzu mijinta fa ko darajanta baya gani. Kuma abin haushin ma ita kullum gani take akan daidai take. Kullum cikin ca take yi an mata kaza an mata kaza. Tun yana sauraron ta gashi nan yanzu har ya zo ya daina.
Tun da haka ne, bari da safe kafin na fita, za mu yi magana da ita. Amma gaskiya ya kamata ki zaunar da ita, ki gaya mata gaskiya abin da take. Don ba kowane namiji ne zai iya da halin Zainab ba. In ko ba haka ba wallahi ina jiye mata za ta sha baƙar wuya a duk inda ta ci.
Idan za ta ɗauka ba, ai na daɗe ina gaya mata hakan, amma ta ƙi ta yarda. Ita kullum ƙorafinta muna fifita maƙiyanta a kanta. Yanzu in ban da rashin hankali irin nata, su waye maƙiyan nata? Ya Ɗanladi da ya zama tamkar uba a wajenta?
Allah ya kyauta.
Amin.
Zainab, jiya na tambayi Jamila abin da ya baro ki daga gidan mijinki ka zo nan kika kwana. Ta gaya min duk abin da ya faru. Matsalar da kuka samu da ke da mijinki. Amma gaskiya ban ji daɗi ba ko kaɗan abin da ya faru tsakaninki da mijinki. Kuma ke ce babba, ke ya kamata a ce kin yi wa wata faɗa, ba ke ba. Amma me isa Zainab ke haka? Dan Allah dan Annabi Zainab, ki zauna da mijinki lafiya, kuma ki zauna da abokiyar zamanki lafiya. Haba Zainab.
Mubarak, saboda na zo gidanka ne kake gaya min irin wannan magana?
Shin ka san matsalata da gidana ko kuma ka san matsalata da mijina? Ka tambaye ni me yake faruwa tsakanin ni da mijina? To idan dan na zo gidanka ne kake gaya min irin wannan magana. Ni ba baƙuwar tsanani ba ce. Sai in tattara inawa inawa in bar gidan. Saboda ba nan kaɗai ba ne da ni gurin zuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haji Mubarak.
Eh, barka da zuwa. Alhaji Ɗanladi.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Bismillah. Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya? An zo lafiya?
Lafiya, lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Ba.
Ina wuni, mama?
Rufe min baki. Mutuniyan banza, mutuniyan wofi. Ba shakka. Wato kin rantse sai kin kashe aurenki, shine kika wanko kafanki kika zo gidan ƴar uwanki domin ki kashe nata auren ko? Shikenan, na samu labarin duk abin da kike yi a gidan mijinki. Wato da kika ƙudurta za ki kashe aurenki, na hana ki, wato shine kika ƙi, ko? To shikenan, mun sa kafan wando ɗaya da ke kenan. Kamar yadda kika wanko kafanki kika bar gidan mijinki, ki wanke kafanki ki kuma komawa inda kike. To bari ki ji, matsayin ya koma gida daga kasuwa bai same ki ba. To wallahi bari ki ji in gaya miki. Sai na miki rashin mutuncin da ba za ki manta ba. Mubarakai kuma daga yau har yau kar ka yadda Zainab ta sake zuwa gidanka. Idan ka bari Zainab ta sake zuwa gidanka ta kwana, ni da kai ne.
Mun ji mama, in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Ɗanladi, ka tashi ka koma kasuwa. Zan zo gidan goben Allah ya kai mu. Ke kuma da ni kike zancen.
To mama, na gode sosai. Sannan kuma a ci gaba da haƙuri.
Ɗanladi, kai zan gaya ma haka. Allah ya maka albarka.
Amin mama, ni zan wuce. Mubarak, sai an jima ko?
To, Alhaji Ɗanladi, to shi kenan.
Ni zan
Sai an jima.
To, na gode sosai, na gode.
Allah ya kiyaye. A ci gaba da haƙuri.
Gare shi.
Ni ma tafiya zan yi ba zama zan yi ba. Na baki nan da awa ɗaya. Idan biki koma gidanki ba. Shashashan banza, shashashan wofi. Ke kuma idan kika sake bata masauki, ni da ke ne.
Ki gaida gida mama. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Zainab, ya kamata ki gane gaskiya ake gaya miki domin duk cikinmu ba wanda yake kinki. Gaskiyan nan da ita ake gaya miki. To shikenan, sweetheart, ni zan tafi.
Shikenan, a dawo lafiya Abban Hannu. Anti Zainab, don Allah ina so ki sa wa ranki salama. Ki yi haƙuri ki zauna da mijinki. Wai na tambaye ki mana, wai idan kika kashe auren nan, wace rayuwa kike so ki shiga? So kike ki koma gidan mama da zama? Ko kuma kina tunanin za ki samu wanda zai aure ki kamar Yaya Ɗanladi ne a matsayinki na bazawara? Gaskiya anti, ya kamata ki tuna ke wace ce, don ina ganin kamar kin manta. Ina so ki sani, yanzu fa ba kowane irin namiji ne zai zauna da ke ba a halin nan da kike ciki, in ban da irin su Yaya Ɗanladi.
Don haka Anty Zainab, ba na so ki sakaci. Allah ne gatanki, kuma sannan Yaya Ɗanladi ne gatanki. Yi haƙuri.
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda kuka dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba?
Idan baki da labari na ki je a baki labari sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata malama.
Idan baki sanni ba ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha. Nan ba da jimawa ba zan shigo in mamaye nema gidan nan. Idan kai so a yi zaman lafiya sai a yi shi. Idan kuma ba haka ba sai a yi uwar watsi.
Iya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mun kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafawa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai a wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara ka manta tijara ta.
Ke tallaki mun shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi aure ni.
Zan maki aiki amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Tunda nasarar ta wuce, dole ne alhakin ma in karɓa malam.
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel?
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Wannan saving ɗin wallahi duk sharrin baban yawa ne, ni ka san ban iya Hausa ba.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ga ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?